Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Kaji shirin Labarina, shiri babban zance, zo ka ji sirrin zuciya, shiri daga wani.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, kana kuma sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan rana, a kuma cikin wannan sabon shirin, shiri mai farin jini, shiri kuma abin sauraron ku a kullum daga tashar White Blood Multimedia. Shine shirin Labarina, shirin da har ila yau yake kawo muku labarurruka musamman waɗanda abubuwan da suka faru da ku a rayuwa, musamman ta ɓangaren soyayya, a bar tausayi, wata rana kuma ta saka nishaɗi, wata ran farin ciki, wata ran baƙin ciki, kamar yadda take faruwa da mu a ko da yaushe. Masu sauraro, kafin mu antaya cikin shirin, mu ɗan tsinduma mu saurari saƙonnin da kuka aiko muna a kan shirin da ya gabata.
Su Abdul ba dai zance ba. Kai sai ka ɗan matsa ka bani dama na karanto saƙon masu sauraron ko? Saƙonmu na farko a wannan rana ya fito ne daga Fatima Ibrahim, inda ta ce, Allahu Akbar rayuwa. Na ji tausayinki a gaskiya, so gaskiya ne, kuma Allah ya sanya so a zukatanmu don ya jarraba imaninmu. Ki haƙuri, ki gode wa Allah, ki ci gaba da addu'a. Allah ya ce ku roƙa a gare ni zan amsa muku. Allah ya zaɓa miki mafi alkhairinsa. Hafsat Sharif ta ce, Salam. To, Allah ya jarabce ki, sai ki ta addu'a. Allah ya baki wanda ke son ki tsakani da Allah. Abin da na fahimta ne gaskiya ba son ki yake ba. Duk wanda ke son ka tsakani da Allah ana cewa ya fito, ƙoƙari zai yi ya fito. Allah dai ya kyauta. Maraƙisiyar Rufa'i ta ce, a haba ‘yar uwa, haƙuri zaki ki ci gaba da addu'a kuma ki nemi sassauci a gurin Allah. Saboda Allah yana jarabta mutum da soyayyar wani. Me ta zabtuwa a zuciyarmu, Allah ya yi mana afuwa, Allah ya sa mu dace, amin. Mr. B cewa ya assalamu alaikum. Gaskiya yar uwa, ya kamata ki taimaki kanki, ki rage san da kike masa. Domin fa wasu mazan idan suka ga alamun cewa kina son su da yawa haka, za su yi amfani da hakan ne domin su cutar da ke. Ki mutunta kanki a matsayinki na ‘ya mace, na san cewa hakan ba mai sauƙi ba ne. Sannan ki dage da addu'a, insha Allah komai zai zo miki da sauƙi. Hawa'u Shu'aibu ta ce, Allah sarki, shawara ta a gare ki ita ce, ki rabu da shi kawai ki kama Allah zai canja miki da wanda ya fi shi. Zinat Sulaiman ta ce, Salam, haba ‘yar uwa, ai tun farko ya kamata ki fahimci irin son da yake miki, bai damu da ke ba, babu kulawar shi a gare ki, wannan kaɗai ya isa ki gane. Allah ya haɗa ki da mai son ki na gaskiya, amin. Hadiza Ladidi Sula ta ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shawara ta a gare ki ‘yar uwa, gaskiya saurayin nan ba ƙaunar ki yake yi tsakani da Allah ba, sai dan wani manufa tasa. A shekara 5 baki san kowa nasa ba balle gidansu, sannan sau ɗaya ya taɓa zuwa gidanku? Ki zauna ki yi tunani, lamarinki abin dubawa ne fa. Ki kai ma Allah kukanki, ya yi miki zaɓin abin da ya fi zama alkhairi a gare ki. Shawara ta na da yawa, amma zan tsaya a nan. Allah ya ƙara ɗaukaka White Blood Multimedia. Umma Tiku cewa ta yi, Allah sarki, ki yi haƙuri, wata rana sai labari, kuma Allah yana tare da mai haƙuri. Saboda duk wanda ya yi shi bai ci nasara ba, to kaɗan ya yi. Allah ya sa mu dace, muna godiya Anti Zee ke da abokin aikinki. Muna muku fatan alkhairi a rayuwarmu baki ɗaya. Firdausu Sula cewa ta yi, Salam, dubun gaisuwa da fatan alkhairi zuwa ga wannan tashar mai albarka. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara basira, amin. Ni dai a tawa shawarar shine kawai ki bashi dama ta ƙarshe ya turo manya, domin hakan shi zai sa ki gane idan yana son ki da gaske, idan kuma ƙarya yake yi to ki yi haƙuri ki ci gaba da addu'a. Allah ya yi miki zaɓi mafi alkhairi, Allah ya sa mu dace, amin. Salbiya Sa'idu ta ce masha Allah, fatan alkhairi a gare ku Anti Zee. Safa Abdulaziz ta ce, gaskiya kin bani tausayi, amma ni a gani na ki haƙura da shi ki ci gaba da addu'a. Allah ya zaɓa miki wanda ya fi shi alkhairi. Dan yawancin soyayyar group ba gaskiya a cikinta, wataƙila ma ba ke kaɗai yayi wa magana a group ɗin ba, kuma da yana son ki da ba zai yi miki hanya-hanya ba har tsawon shekaru 5, kuma ke baki san wani nasa ba. Wataƙila ma tsawon shekarun da kuke ɗauke da shi ya yi aure ke baki sani ba. Dan gaskiya soyayya da tausayi da kyautatawa da nuna kulawa ga juna shine so. Allah ka ba mu masu son mu da gaskiya, kar ka bar mu da iyawar mu, amin.
Sa'adatu Muhammad cewa ta yi, gaskiya ki binciki ƙarfin azkar ɗinki, idan ba kya yi ki dage, idan kuma kina yi ki ƙara, domin lamarinki na da buƙatar addu'a, domin Allah ya yaye miki sonsa, domin bai cancanci zama mijin aure ba. Fatima Ummi Abdallah cewa ta yi, gaskiya na tausaya miki sosai, amma ni a gani na ya daina son ki ne, don haka ke ma ki ɗau haƙuri ki daina kiransa. Kawai ki ci gaba da masu zuwa gurinki sai ki zaɓi nagari. Sannan ki yawaita addu'a. Allah ya haɗa ki da wanda ya fi shi alkhairi. Tsohuwa Zainab na miki fatan alkhairi tare da Abdulkarim. Saƙonmu na ƙarshe ya fito ne daga Imran Imran, inda ya ce salam Zainab da abokin aikinki, ina muku fatan alkhairi. Ni dai shawara ta anan ita ce ki nutsu ki fara bibiyan shi waye kuma daga ina ya fito. Ba zai yiwu ba kina soyayya da shi tsawon shekaru 5 amma baki san ko shi waye ba. Sannan kuma ki dage da addu'a. Muna godiya ƙwarai da gaske bisa yadda kuke aiko mana da shawarwarinku bisa ga labaran da muke aikowa. Haka zalika masu fatan alkhairi muna godiya a gare ku ƙwarai da gaske, Allah ya bar zumunci. Abdul, a ci gaba da zance.
To madalla masu sauraro, muna godiya da irin shawarwari da kuke aiko muna akan shirye-shiryenmu da muke gabatar muku, musamman a cikin wannan shiri na Labarina. Eh, musamman irin masu ce mu wai na fiye iya yi da yawa. To sai an yi ɗin. Eh, in an so a zo a toshe mun baki. Ai na san kun iya ɗinkin zare da allura na baki ko? To ki zo ki ɗinki. Eh mana, ke ma fa haka faran nan fa na hango ki a layin ku kin fito kin saka takalmi mai tsini mai tsawon inci 10. Kina tafiya kina ragadau ragadau ragadau. To ƙarshe dai a kwata kika faɗa. To ya ƙarya ne? In kina so kar ki bari ne in fallasa in zo in tona jama'a su faɗi wannan in baya musu gaskiya. Ko ku ka gani? Kawai mu bar shi iya baki ni da ke, ba sai an yi wannan ba. Kamar kai yanzu da ka je ran nan ka je ka ringa ce mata "I love you, I love you", amma kar ki bari ki ta ji. Kawai na irin kana son ka so kawa da kawa ko to ya sun in ka yarda na faɗa musu. A'a, ai sheki nan dai a bar zancen yi mana dama Bahaushe ya ce ai a bar kaza cikin gashinta ko kuwa ɗanwa. Yau fa muna ɗauke da wani sabon labari, labarin wani bawan Allah da ya aiko mana, kuma wannan bawan Allah ɗaya ne daga cikin masu sauraronmu. So ‘yan uwa, har ila yau irin ƙoƙari da jajircewa da kuke gurin ba mu shawarwari akan labarurka musamman ga wanda ya faru da shi, ‘yan uwa muna fata muna ƙauna a ci gaba da ƙoƙari. Eh, domin ai sai da ku mu ma muke nan, idan ba ku me amfanin wannan sibirbiɗo surutun da muke yi? Eh mana, kamar wannan wasu ba suke ci an wai ci kwaikwaiwa ne na fiye surutu da yawa. Wai to dan girman Allah na in ban yi surutun ba ina na kuke so in kai bakin na? Kun ga na bilahi lazi tarin buhu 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 na surutu haka nake da shi. Kuma in ba amma ba doctor ya ce mini you will be die. Ah? In na mutu kuma ya za ku yi? Kuma ai na san ba za ku ji daɗi ba. Ko kuma sauraro? To a yanzu dai kafin mu sankama mu tankaɗa mu faɗa cikin shirin, ‘yan uwa mu je mu ɗan shakata, kana daga bisani sai mu dawo domin mu saurari labarin wani bawan Allah. Wallahi shi ma takwarana, kai ina da takwarori da yawa wallahi. Kai yau ka gani Abdul Abdullahi waye waye waye. Eh mana, ran nan ma haka ran nan wai na ji wata bai sunan kanwata wai Amina, wallahi Abdul kafiya surutu da to an yi din. Eh mana, ke kanwata ce, in ba haka ba kuma to eh mana na hana ki kuɗin koko da safe.
So kamar fa an sai shi idan ka duba a gidan kowa ana same shi. Yadda tallaka yakan je a jiki har ga mai naira yanayin idan ya riƙe shi. Wata gata ta saka karanta kai kuka ɗauki sangawar ta ka miƙa shi. Baka da tabbacin cewa wacce za ka baiwa so ita ma tana yi ma shi.
Salam, sunana Abdullahi Thomas, kuma ni buzu ne. Ina da masoyiyata mai suna Aishatu. Dukanninmu muna rayuwa ne cikin Hausawa, shi yasa muka manta da al'adun iyaye da kakanni. Muka fara rayuwa irin ta mutanen Hausawa. A haka dai rayuwarmu ta ci gaba da tafiya haɗi da soyayya mai cike da ƙawa, nishaɗi, gami da farin ciki. Kwatsam wata rana na ziyarci abokina, sai na ji yayarsa tana cewa, in zo in ba ta labarin budurwar da aka bani. Sai na ce mata, wace irin budurwa? Sai ta ce, wato wayan cewa zan yi ko? In nuna mata kamar ban san komai ba. Nan na nuna mata cewa ban san komai ba wallahi. Sai ta ce, ai yau za a sa ranar Aishatu.
Wato fa budurwata. Sai na ji kamar a mafarki, amma ina, a zahiri ne, ba mafarki ba. Nan hankali na ya bala'in tashi, na fara kiran wayarta, amma ina, ko kaɗan ban same ta ba. Hasali ma wayar ta a kashe. Haka dai na ci gaba da kira lokaci bayan lokaci har na samu ta ɗaga kimanin ƙarfe 5. Amma tun daga jin muryarta na san cewa ba lafiya, domin ba haka na saba jin muryar gimbiyata ba. Nan na ƙara tabbatarwa haka ne, abin da ya ɗaure min hankali kuma ya tabbatar min da cewa abin da yayar abokin nan nawa take faɗi gaskiya ne. Nan ta fara bani haƙuri cikin yanayi na shashshekar kuka, tana faɗa mini abubuwan da suka faru tun daga farko har ƙarshe. Abin dai na bala'in tausaya mata, ni kaina fa abin tausayi ne, domin shi ne silar da nake jin zan rasa masoyiyata. Haka dai ta ci gaba da gaya min, tana gaya min cewa ita dai bata san ta yaya za ta yi min bayani ba, shi ya sa ma ta kasa kirana har sai da na kirawo ta ta samu dama da ƙwarin gwiwa yin bayani. Sannan take ce min babu kuma yanda za a yi ta yi wa iyayenta bore, tunda dai sun riga sun yi mata zaɓi, babu kuma yanda za ta yi, dole ta karɓi zaɓinsu. In taƙaice muku labari, an ɗaura auren Aishatu, motocin ɗaukan amarya suna ta jira yayin da take kan gadon asibiti tana karɓar magani. Kwananta 5 ta samu sauƙi, aka kai ta gidan mijinta, wanda daga baya bayan wata 3 Aishatu ta fito, ni kuma a lokacin na yi hijira na tafi Libya da niyyar samun sauƙi da kuma takaici da ɓacin rai na rashin Aishatu da nai. Wanda a lokacin niyata daga nan zan wuce Italy, sai na ji labarin cewa Aishatu ta fito kuma har suna kotu ana ƙoƙarin raba aure, tana buƙatar ya sake ta. To har yanzu dai mai sauraro suna gaban alƙali, ni kuma ina neman shawararku akan ta ce min in sun rabu za ta zo ta aure ni. Gashi kuma iyayena sun min zaɓi sun bani wata domin in aure ta. Amma fa har yanzu mai sauraro ina son Aishatu, abbar sona, abbar alfaharina, kuma wacce tun a baya nake burin ta zama uwar ‘ya'yana. Menene shawara a gare ku? Na gode, ina farin ciki da wannan tasha da take bamu dukkanin kulawa da ya kamata.
Mai so saboda Allah, mai ki saboda Allah, kauli na shugaba ne gashi. Mai yaudara cikin soyayya fiye asara, ya jira hakikafin mutuwar shi. Ni tattalin masoyin mana gaskiya, hakika Allah wani ya san darajar shi.
Barkanmu da dawowa cikin wannan ƙayataccen shiri. Da fatan mun saurari labarin ko? Eh mana, na ga can yana gyaɗa kai kamar irin da shi. Kai ba fa sunanka bane, shi ma irin abin da ya faru da shi ne. Kun ga yana ta gyargyaɗa kai na ta eh mana, kaga wata can wai Aisha ita sunanta Aisha, ita ta zaci ma da ita ake ta sun ba ke bace. Irin ita ma ta samu mijin nan. Kai ki zo na haɗa ki da wani, gashi nan wallahi yana nan gefe, kin gan shi ɗan camas mas ɗan cafaifai. Eh mana, ɗan suwi ta bulga, kin gane ai kalar alawar lollipop. To, mai sauraro, har ila yau ni ne naku Abdulkarim Ibrahim Isaac Salari. Eh? Eh mana, ai naku ne ni ko? Yawwa, fata na ma Allah wata ran ku zo ku ɗauke ni ko in tafiya ta in hau sama ta sama ta ɗaya, a ba fa sama ta ɗaya ba, ya sun baka nake irin saman jirgi. Yawwa, in je jirgi in lula lula in zagaya in zagaya, ba fa irin jirgin leda na fa nake nufi ba. Yawwa, mu zagaya mu kalli duniya mu dawo, sannan kuma mu tsinduma a cikin tashan mu ta White Blood Multimedia. Amma fa ina son idan mun yi wannan ka ɗau alƙawarin in fa ka ɗauke ni to kuma fa sai ka zo tashar mu ka bada labarin ka. Alƙawari kaya ne, in ka ga za ka iya ina jiran ka. Amma daga nan zan ce muku ina muku fatan alkhairi masu sauraro, na yi nan sai wata ran.
Na bar ku lafiya dangi na, sai wata rana na ƙara yin tunani kan duniyar masoya.